Yace to haka nan kuma wa kan min du'ayin mustajabin bi sur'atin, kuma zai yawa akwai addu'a wadda take wadda aka karɓa da gaugawa, to za ka ga Shehu Tijjani yana yin ta. Ana iya zuwa da wata buƙata ko da wata matsala, to daga an zo inda Shehu Tijjani, to nan take daga ya addu'a nan take fa sai dai kaga kawai shikenan abun nan Allah ya karɓi addu'an nan, nan take sai aka saka muku ya bayyana. Ka gani, kaga shi ma ana ba da labari ko shi ma shehu kaga ina ba da labari ko da yaushe. Akwai wani ban Allah cikin mutanen kuna na Isa, shi ma wanda shi ya zo ya kama shehu ƙorafi ya ce bai taɓa haihuwa ba. Ya ce ma shi kenan, sai shehu ya ce to ya tahi ya ta ya ƙara aure. Haka dai shehu ya ce shi kenan, ya koma gida ko ya tahi ko ya ƙara aure. To shi kenan da ya ƙara aure, shi kenan da an ka sake dawowa ziyara, sai ko da dace ma shehu ai ya yi aure har mata ta haihu. To kaga ai kamar karamar ta bayyana ko, to amma ba shi ma karamar ba. To shi kenan sai dai shehu ya ce mai to alhamdulillah, ya ce to ita uwar gidan taka ka ce mata na ce tunda ita ma ta yi hankuri ba ta da hankalinta ba, ita ma za ta haihu. To haka na an kai. To ni ko da yake ban labarin ga kamar an sake dawowa ga shekara ta biyu na, to shekaran lokacin shehu, shekarar da shehu ya yi wafati na, to sun zo ziyarar nan kinan bayan shehu ya yi wafati, to ne yake ban labari ya ce ita ma uwar gidan ta kusa haihuwa. Ya ce ga yadda an kai. To kaga nan take daga zuwa da buƙatar shi kenan, cewa dai an kai, to shi kenan